Guda biyu domin a zauna a tattauna da su kuma a samu mafita. Tambayar da mutane da dama suke yi shine, me yasa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka AU Ta kasa yin wani abu wanda zai nuna cewar lallai AU tana da rana a Afirka, ga 'yan Afirka, saboda Afirka?
Ta kasa yin wani abu. Okay. To za mu zo nan. Wato da ita wannan bincike nuna, sai ita Amurka take ganin in dai Sudan za ta kasance a rashin alƙibla ta gwamnati, to duk wata moriya da take tsammani da samu ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da mallake tattalin arzikin ƙasar, wanda shine babban makasudin da ya sa aka waje da gwamnatin Albashir domin a kawo gwamnati da baranda wadda za ta yi biyayya da kuma bi Amurka sau da kafa, domin Amurka ta samu dama akan tattalin arzikin ƙasar Sudan. To kuma wani abin kisisina da zai ɗore duniya mamaki, rahoton da jaridar New York Times ta buga na irin rawar da ita kanta ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ko hukumar leƙen asirin ƙasa ta taka na wajen kawo rudani a cikin Sudan ɗin. Sai ya kasance cewa hatta sojojin ɓangaren da suke yaƙi da shi ɓangaren sojojin, wato Rapid Support Force ɗin, wanda shi Muhammad Dagalo ke fuskanta. Binciken ya nuna cewa shi kansa wannan ɓangaren boran da yawa ɓangaren sojan ta hannun Amurka a ciki. To kin ga kuma da abin ya kuma zo ya zama irin gaba kura baya sayaki. Yaƙin da ake a Ukraine da kuma irin rawar da Amurka take taka wajen taimakawa shugaba Volodymyr Zelensky, sai ya kai ta kai gargarar da duk inda Amurka ta tsoma baki ko take so ta taka rawa ta nuna kwanjinta, Rasha ta daina bari. Wato kusan an dawo da salon sabon yaƙin cacar bukan da aka san ana yi a baya tsakanin manyan ƙasashe lokacin da ake tsarin da ƙasashe guda biyu suke da iko da buwaya a tafiyar duniya. Sai ya kasance ita kuma Rasha ta yi amfani da sojojin Wagner ɗin nan, waɗannan sojojin mercenaries da ake cewa sojojin haya, tunda a yaƙin da ake yanzu a cikin Sudan ɗin an gansu da kayan sarki, irin kayan sarkin da sojojin su Wagner ɗin na Rasha suke sa. Saboda haka sai ya kasance sojojin hayar Rasha da goyon bayan Putin.
Sojojin hayar Rasha.
Saboda haka sai ya kasance cewa a to a tunda mu ma kun hana mu bacci a Ukraine, mu ma duk inda kuka tafi kuke ƙoƙarin goyon bayan mara waɗansu ɓangarori baya domin ku kafa gwamnati irin wadda kuke so ta bi ku, mu ma ba za mu bar ku yi bacci ba. Exactly wannan shine abin da ke faruwa a yaƙin da ake, shi yasa ake kiran shi proxy war. Yaƙi ne ake a bayan fage, amma masu assasa ziga-zigin yaƙin daban, waɗanda suke riƙe da amsin ana ganin su da makaman a fili daban, amma iyayen gidan da suke goyon bayan yaƙin ta bayan fage daban, amma waɗanda suka riƙe bindigogin kuma suna kashe junansu. Wato salon Sudan abin da take so ta koma, Khadija, salo ne irin yadda Libya ta samu kanta a shekara ta 2011 11, lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muammar Gaddafi.
2011. Muammar Gaddafi.
Ya kasance yau Libya a kadamin da ake ciki ba ta da gwamnati, ta zama abin da Bature ke cewa ungovernable, babu gwamnati, babu alƙibla. Shi yasa ƙasashe da yawa da suka shigo suka ƙara yin farako da ƙungiyoyi daban-daban masu neman gindin zama na cikin gida don kafa gwamnati. Duk ƙasar da take da ƙarfi, take da interest, sai ta kalli wani ɓangare ne take ganin ya kamata ta mara wa baya, ko idan ɓangaren nan ya samu nasara akan ɓangarorin nan, ta yiwu biyayya ɓangaren za ta koma ga ita ƙasar da take goya wannan ɓangaren ba. Abin da yake faruwa a Libya kenan. Batun magana shigowar Saudiya ta fuskar diplomasiya domin a gano bakin zaren sasanta waɗannan ɓangarori guda biyu, in muka koma baya muka kalli irin yanayin yadda ƙasashen Larabawa a yankin Gabas ta Tsakiya suka rasa damar su, wadda su ne suka yi duk hanyar da suka bi suka nuna mutuncinsu da ƙimarsu ya zube, rashin haɗin kansu. In kika duba duk wata rawa da ƙasar Saudiya take so ta taka domin a kawo ƙarshen wannan yaƙi, ai rawar da Saudiya ta taka lokacin da aka yaƙi Saddam Hussein a yaƙin da aka yi na tekun Fasha, ai ya nuna irin haɗin kan da su ƙasashen Larabawa nan da su suke taimakawa ake kashe 'yan uwansu, ake yaƙa 'yan uwansu. Saboda in kika duba yaƙin da aka yi lokacin Gulf War ɗin da aka yi na Saddam Hussein, ƙasashe irin su Egypt sojoji suka ba. Ita.
Kanta Egypt sai ta ba da gudunmuwar sojoji 38,000 da yaƙi Balarabe ɗan uwansu. Dubi irin goyon bayan da ƙasa irin su Jordan suka ba, dubi irin kuɗaɗe da kayan yaƙi da jiragen yaƙi da dakarun yaƙi da ƙasar Saudi Arabia ta ba da gudunmawa domin kawai a yaƙi Balarabe ɗan uwansu. Saboda haka duk wani abu da za su yi, abun nan ne da Bahaushe da Bature yake cewa too little too late, ta baya.
Ta rago?
Eh, ta rago.
To amma
saboda in aka duba ta fuskar diplomasiya, alhakin kawo ƙarshen yaƙin da barin kada yaƙin ma da wutarsa Ta ta'azzara wani abu ne da ya rataya a kafaɗar ita wannan ƙungiya ta haɗa kan ƙasashen Afirka wadda ake kira AU, wadda ake kira African Union.
ta ta'azzara.
Mambobin ta 54 ne. Duk matsaloli da suka shafi yaƙe-yaƙe na cikin gida, rikici irin na diplomasiya, rashin jituwa tsakanin ɓangarori da suke yaƙar juna, 'yan tawaye da suke fitowa nan ɓangaren nan ɓangaren suke yaƙi a cikin gida, da hatta rikicin Hutu da Tutsi da aka yi na Rwanda da Burundi, a duk karyewar diplomasiya ce ta African Union ɗin.
Misali
wadda aka kasa kawo bakin zaren, wanda duk irin wannan diplomasiyar, ai diplomasiya African diplomacy ne, Khadija, wani abu ne wanda yake kamata a ce an tattauna shi a cikin ƙwaryar Afirka, ba wai wata ƙasa tilo guda ɗaya ba a ce a'a za a je Saudiya ta ce ta yi intervene. Yanzu ita Saudiya rawar da ake tunanin za ta taka wace irin rawa ce? Yanzu idan kika kalli salon gwamnatin Muhammad Salman mai jiran gado, wanda yake tafiyar da gwamnati a madadin mahaifinsa, kwana-kwanan nan fa suka mai da dangantakar diplomasiya tsakanin Iran da Saudi Arabia, wanda kuma wannan matakin da ita Saudi Arabia ta ɗauka, babu babban abin da yake tebur ɗin shugabannin Amurka da ƙasashen yamma illa damuwar ya za a yi a bullo ta yadda za a karya wannan alaƙa sabuwa da aka kafa saboda Iran, saboda interest ɗin America a yankin Middle East, saboda irin yadda Amurka take ganin cewa idan aka samu yanayin da Sudan da ita Iran ɗin ta samu damar mallakar makamin ƙare dangi, tsarin balance of power na daidaiton iko a gabas ta tsakiya da matsayin da Isra'ila, ƙasar Bani Isra'ila za ta samu kanta yana cikin wani hali. Saboda haka wannan matakin na diplomasiya da ƙasar Saudi Arabia za ta ɗauka, in dai ba mataki bane kwakwara aka ɗauka a gundarin shugabancin ita wannan ƙungiya ta haɗa kan ƙasashen Afirka ta AU, to ko da an yi abin zai zama abin nan da ake cewa mai raunin da ba zai iya ɗorewa ba. Ko gaba idan abubuwa suka taso, ƙananan abubuwa ne za su iya dagula tafiyar. In ma wani tsagaita wuta ne da ceasefire ake cewa ɓangarorin guda biyu sun yadda, to abin karewa zai ba zai ɗau lokaci ba.
Abin da yasa na kawo zancen AU shine wasu suna ganin dama akwai wata 'yar tsama tsakanin ƙasar Masar da ita kanta Sudan ɗin kan abin da ya shafi diplomasiyyar da ke tsakaninsu. Ake ganin kamar Sudan ta fi jingina kafaɗarta da Ethiopia wajen alakantuwa kan al'amuran ƙawancen ƙasa da ƙasa akan ƙasar Masar, Egypt kenan. Kuma wannan sai ake ganin kamar yana da wani nasa kaso na ruruwar ci gaba da ruruwar wutar da take aukuwa yanzu a Sudan. Kuma a gefe guda ba shi ake kallon waɗannan ƙasashe na gabashin Afirka, misali in ka ɗauki ita ƙasar Masar, ka ɗauki Tunisia, ka ɗauki Morocco, ka ɗauki Algeria, wani zubin in suna yin abubuwan su sukan ware kansu da cewar su fa Larabawa ne, ba fa baƙaƙen fata ba ne 'yan Afirka 'yan gida kamar yadda mu muke ɗaukan su. Kuma wannan yana da tasiri wajen rawar da ƙasashen na haɗin kan Afirka za su iya takawa wajen kawo daidaito akan al'amuran da suka shafe su. Haka ne?
Eh, haka ne, amma kuma su Larabawa ne bai sa sun kalli kansu a matsayin ya kamata a kalle su a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ta fuskar diplomasiya ya kamata a ce suna da abin da ake cewa common front.
Ya kamata.
Ya kamata.
Amma ba haka suke ba.
Eh, ba haka suke ba.
To.
Dalili kuwa, inda sun kalli kansu akan su Larabawa ne, abin kunya ne lokacin da America ta jagoranci Allied Coalition ɗin, wannan tafiyar ta ƙawance ta taron dangi da aka yi wa Saddam, ƙasashe 38 suka tare akan ƙasa guda ɗaya saboda buƙatar ƙasa guda ɗaya, saboda buƙatar Amurka. Inda sun kalli su Larabawa ne, duba abin da ya faru ga Iraki, dubi irin yanayin yadda aka yi wa Iraki kwasar karan mahaukaci.
Aka yi ɗaiɗai da tattalin arzikin ƙasa.
Aka yi wata kafar Kano.
Aka yi mata kafar Kano. Kuma har ya kasance cewa har yanzu a gwamnatin can Iraki tana da gwamnatin, amma kuma tafiyar da ake so a tafiyar da gwamnatin a tsarin da za a kafa gwamnatin da al'umma za su ji daɗin tafiya, har yanzu a cikin akwai kutungula daga take fitowa daga sassa na duniya. Saboda haka da su Larabawan, ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kullum muna program akan Gabas ta Tsakiya, idan na kalli irin yanayin yadda ƙasar Bani Isra'ila ta samu ɗaurin gindi daga Amurka, daga ƙasashen yammacin duniya, na kan ce Balarabe in dai bai gane kanshi ba, ya kuma kalli irin baiwar da Allah ya musu. Dukiyar duniya kusan mafi yawanta tana Gabas ta Tsakiya. Manyan ƙasashen duniya sun dogara da wannan dukiya saboda bukatunsu na yau da kullum. Kuma duk wata ƙasa da kika sani tana da interest, in dai mai ƙarfi ce a duniya, musamman ta yamma, a Gabas ta Tsakiya. To idan aka tsaya aka duba a nan gurin, shine Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo cikin wannan magana na a san yadda za a bullo da wata kafa wadda Saudi Arabia za ta tsoma baki a sasanta rikici, a kawo ƙarshen faɗan da yake faruwa a Sudan. To ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniyar, in muna so mu fahimci tasirin rawar da ake so a taka, mu kalle ta. Majalisar Ɗinkin Duniyar nan ya take tafiyar da ayyukanta?
Ita ma.
Majalisar Ɗinkin Duniyar nan ta sauka daga irin layinta na baya da asalin da ta samu tun lokacin da aka kafa ta.
Na ɗinke duk wata baraka.
Na ɗinke duk wata baraka. To yanzu ba ɗinke baraka suke ba, in suka tadda barakar ƙara buɗa ta suke, barakar ta ƙara samun baraka a cikin baraka. To idan kika duba a nan gurin, abu guda za a kalla a nan: duk zaman da ake a Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wani mataki da za a ɗauka na diflomasiya, idan bai zo daidai da interest da buƙatar Amurka ba, in tafiya ta yi tafiya, duk irin tsarin da aka ɗauko, duk irin fa'idar da aka hango yana da ita, to abin sai ya karye ba tare da tafiyar ta yi nisa ba. Tsarin yadda ake tafiyar da al'amuran Majalisar Ɗinkin Duniya yau, ƙasashe guda uku a cikin ƙasashe biyar na kwamitin tsaro wanda muka sha ba da misali da su, duk abin da Amurka take so, Birtaniya tana goyon bayanta. Duk abin da Amurka take so, Faransa tana goyon bayanta. Duk abin da Faransa take so, Birtaniya da Amurka suna goyon bayanta. Duk abin da Birtaniya take so, Faransa da Amurka suna goyon bayanta. To saboda haka waɗannan gundarin ƙasashen guda uku, Amurka ita ce wadda yaƙin Sudan an kalle shi a ta fuskar yadda bayanai suka bayyana, ita ce da sha'awarta ga an kafa gwamnatin demokradiyya a irin yadda demokradiyya da take hangowa yana faruwa a sauran ƙasashe, wadda za ta zama mai biyayya, wadda za ta zama tana ta riƙe dukkan waɗansu, wato kusan zan iya cewa Turaku, levers na wato kusan samun dama da iko mai ƙarfi akan tattalin arzikin ka.
Wata turaku.
Duk wannan batun yaƙin da ake magana da Ukraine din, da maganar batun Sudan, da abubuwan da suke faruwa a duniya, magana ce ta economic interest, buƙata ce ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Yau inda America ba ta da interest akan abin da yake faruwa a Sudan da kuma damar da take so ta samu akan tattalin arzikin ƙasar Sudan, da irin waɗannan abubuwan ma ba su kasance ba. Don haka in kana da arziki, kamar da Dr. Henry Kissinger yake faɗa, yakan ce in kun gan mu muna rawar gaban hantsi, in kun gan mu muna ɗaukar dukiyar mu, in kun gan mu muna ɗaukar makamanmu muna taimakawa wata ƙasa a kai a zahiri ko a baɗini, to muna da buƙata ne. Buƙatar mu kuma duk inda take a duniya, in ta buƙatar Amurka ce, bata kai buƙatar tattalin arzikin ƙasa ba. Ya ƙara da cewa akan mai, ɗigon mai, Amurka za ta iya amfani da duk wani makamin da ta mallaka ta tirsasa duk wani shugaba wanda ya ki ba da kai bori ya hau, matuƙar ya zama barazana ga American interest, musamman ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. To kuma wannan mutum ya sani, me zai mamaki akan abin da yake faruwa a Sudan a yanzu?
To, ba da baya ga wannan batu na rashin taɓuka wani abin a zo a gani da ita ƙungiyar haɗin kan Afirka ta kasa yi, wanda ake gani a zahiri bayan rikici da yake faruwa a Sudan.
ta kasa yi,
Gabanin wannan lokaci akwai abubuwa da dama da suka faru a baya na rikice-rikicen ƙasashe da suke cikin ita wannan ƙungiya, Mambobinta.
mambobin.
Wasu suna ganin cewar rabuwar da aka yi da shi tsakanin ƙasashen da suke ɓangaren renon Faransa da wanda suke ɓangaren renon Birtaniya misali, Da sauran ƙasashe waɗannan su biyun aka fi sani. Misali, hakan yana kawo baraka wadda take sa sai an tafi rimi-rimi ya tusa bako, sai kuma sai a kasa cimma matsaya. Irin haka ce ta wakana lokacin da Muammar Gaddafi, shugaban ƙasar Libya, Allah ya masa rahama, ya yi ƙoƙarin tsayawa tsayin daka ya ja sahu yadda Afirkan za ta zamto cewar ta kai shigifarta, ta kai ta ce tana magana da murya ɗaya. Sai da aka tafi kuma daga bisani su waɗannan ƙasashe su suka je suka ba da rahoton abinda ƙungiyar take shirin yi da kuma abinda Muammar Gaddafi yake shirin yi.
To ai idan kika kalli Larabawan a yanzu, bari mu yi musu hisabi akan alaƙar su na ideology, na manufofinsu da irin yadda suka kulla ƙawance ga ƙasashe. Gaddafi tun lokacin da aka yi juyin juya halin a Libya na shekara ta 1969, lokacin da Gaddafin yana ɗan shekaru 27, yana kan jajayen sawun shi, aka jagoranci revolution na juyin juya hali wanda ya hamɓarar da daular Sarki Idris, wanda ake kira Sanusiya dynasty. Da aka yi haka, ƙasashen yammacin duniya suka ce ashe an samu wani matashi da zai iya jagorantar waɗansu wata rundunar matasa ta mayaka ta yin juyin juya hali, da zai iya kallon fuskokin mu ƙasashe na yammacin duniya da muke ganin duniyar ma a tafin hannun mu take, ya ce zai fito da wani sabon tsarin da ya saba da manufar mu. Suka ce ko ba daɗe ko ba jima ba zai samu zaman lafiya akan karagar mulkinsa ba. Abubuwan da suka faru da Gaddafi ya samu labari ya kuma ga irin ƙiyayyar da aka nuna masa, sai ya jingina da bangon gabas. Ina ne bangon gabas? Sai ya jingina da rusasshiyar tarayyar Soviet. Shugabannin Rasha na lokuta da yawa waɗanda suka yi zamani suka rungumi Gaddafi a matsayin ɗan lele wanda za su iya mara masa ba don komai ba su yi amfani da gwamnatin Libya. Kin san su suna da wata hikima da gwamnati da wani majingini za su jingina domin su yaƙi junansu. Ana tsananin yaƙin cacar baka tsakanin Amerika da Rasha. Gaddafi ya zama ɗan lele. Maggan makaman da aka girka masa a lokacin shugabannin da ya yi zamani da su na Rasha ya kai ta kawo, Libya tana da ƙarfin makamai waɗanda sun wuce tunanin ɗan adam. Kuma rumbun aje makaman da yadda aka gina masa makaman, dan ba dan kuma saboda ya zama wani hijabi a tsakanin yanayin yadda ake tafiyar da wannan wato rashin jituwa da zaman lafiya tsakanin Rasha da Amurka. To sai da ya kasance cewa wannan fa yana ɗaya daga cikin lokacin da aka yi Libyan Revolution ɗin da ya hamɓarar da gwamnatin Gaddafi, ire-iren irin wannan makaman da suka tara masa su ne makaman fa da suka faɗa hannayen da ba su dace ba. Su ne yaɗuwarsu yake shafar gwamnatoci da yawa a cikin Afirka. Hatta yaƙe-yaƙen nan na Boko Haram nan da ake a sauran ƙasashe da suka shafe mu, wanda suka yi iyaka da mu ɗin ma, akwai irin waɗannan makaman da Gaddafin ya jibge wanda aka baje kolinsu ana hamɓarar da Sai aka dasa musu wawa.
aka dasa musu wawa.
To idan kika kalli Larabawa nan guda uku, za ki ga cewa duk wanda yake da aƙidan nan da ake kira Pan-Arabism, wanda suka yadda da cewa Balarabe Balarabe, haɗa kan Larabawa su zama maɗaurin kiɗa, ba irin kutun gwilar da baya musu ba. An yi wa Jamal Abdel Nasir a Egypt, an yi wa shi Gaddafi, an yi wa Saddam Hussein, duk suna da wannan ra'ayin na Pan-Arabism ɗin da ake faɗa. To tun daga wannan lokacin da ƙasashen yammacin duniya suka yi tunanin cewa matuƙar Larabawa suka haɗa kansu a cikin tunani iri ɗaya, to buƙatun ƙasashen yammacin duniya da suka da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa za su wargaje. Wannan yana ɗaya daga cikin tunda aka gane cewa ga niyyar waɗansu daga ciki waɗanda suke da kishin cewa Balarabe ya tsaya a matsayinsa na Balarabe, to bari a fara yaƙar ku tun daga tushe. Wannan shine mu'assasa ko abin da ya assasa rashin jituwa da rashin haɗin kai da munafuncin da yake ruruwa a tsakanin ƙasashen Larabawa, wanda har yanzu shine abin yake da tasiri.
Ba da baya ga wannan, ana ganin cewar su kansu ƙasashen Larabawar suna da manufofinsu na baɗini wanda suka riƙa akan ita kanta Sudan ɗin, ta la'akari da irin Albarkatu na ƙarƙashin ƙasa da Sudan ɗin take da shi, akwai man fetur, sannan kuma ususan su abin da suka fi dasa kwalamarsa a kai shine ɗanyen gwal wanda Sudan ɗin take da shi.
Kwarai da gaske.
Kuma misali ƙasa haɗaɗɗiyar daular Larabawa an santa da hada-hada kan cinikayyar shi wannan ɗanyen gwal ziryan ɗinsa, wanda kuma ana yin sa a kasuwa ta halal, ana yin sa a kasuwa ta bayan fage misali a ce. Kuma wannan yana daɗa ba da dama ga irin gungun 'yan kasuwa masu kaifin kwalama da suke kutsawa ƙasashe waɗanda suke da ita wannan albarkatun ƙasar wajen dasa musu nakiyar fitintunu makamantan irin wannan.
Kuma abin da yake kawowa, ɗaya daga cikin dalilan da yau duk wannan abin da ake magana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da man fetur da Sudan take da shi da ma'adanan da take da shi da taswirar diflomasiyyar Sudan ta karkata a irin tsarin da sauran ƙasashen Larabawa suke hangen duniya, irin kallon da suke mata, to da watakila Sudan ɗin ta faɗo cikin sahun irin ƙasashen da suke yin biyayya ƙasashen yammacin duniya. Amma duk ba wani abu ne ya jawo mata da wannan arziki da yau gwamnatin da aka hambara ta Umar Hassan Albashir gyauroci ta Amurka, wadda kuma ta yadda a taka bayanta, ta yadda a yi amfani da tattalin arzikin ƙasarta a yadda ake so da kuɗaɗensu, a yadda ake so da albarkatunsu. To duk wani protection da ake tunani wanda ƙasashen yammacin duniya za su ba Sudan, da yanzu ma ba na iya ce miki a'a ba da Albashir ɗin yana kan karagar mulki. Ai su dama yadda suke ɗaukar shugaba a kowace irin siga da ya zo, da kakinka na soja kake mulki, a matsayinka na farar hula kake mulki, civilian ne kai. So kullum abin da suke kallo, menene manufar gwamnatinka in aka duba dangantakarta da su, yaya tsarin tafiyar da tattalin arzikin ƙasar ke gudana, wanda suke so su samu damar yadda suka samu dama akan wasu shugabannin in ma ta yi taɓare da su yadda take faruwa, sai in ka sauka daga layin, daga da ka gano cewa zaluntar ka ake, bari ka fito da wata manufa da
Gadar zare aka shirya ma.
Kar ka yadda ka sake hawa gadar zaren. To daga lokacin kuma za su fito maka da launin su na gaskiya, su kuma fito maka ta bayan fage. Duk wannan ɗanyen ganyen da suka yi da kai shekara da shekaru ba zai hana in ka sauka daga layi ka zama abokin gaban su ba.
To mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro, za mu buɗe layinmu na waya domin kasancewa tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi cikin wannan batu da muke tattauna a kai. Layinmu na waya 09070093193131, wato 0700931931331 shine layin da za a same mu a kai. Kuna iya aiko da tambayoyinku kai tsaye a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da muke gabatar da shirin kai tsaye. Sannan za ku iya rubuto saƙo a shafinmu na WhatsApp kan layin 09087126715. Kafin mu kai ga masu sauraro, na ga lokacin talla ya kusa. Misali Baba Bash, akwai abubuwan da suke faruwa a tsarin diplomasiyyar ƙasa da ƙasa wanda take shafan mummunan 'yan Najeriya. Kuma sai wayannan abubuwa sun faru shine a zahiri kake ganin shin a wani mataki ƙasar ka take, kai wane ne, ya mutane na sauran duniya suke kallon ka, wace irin alfarma kake da ita. Wannan rikici na Sudan ya bayyana abubuwa da dama wanda ake ganin ya kamata Najeriya da shugabanninta da mutanenta a koma a yi karatun tanatsu wajen dawo da martabar ƙasar nan. Tun bayan da aka fara ƙoƙarin kwaso al'umma waɗanda suke ƙasar Sudan, kowace ƙasa tana yin sabgata.
da ɗalibai
To amma kamar sai ake ganin al'amarin Najeriya ya fi shiga cikin hali na dawurwura da rashin tabbas. Wai me yasa?
To kuma wannan ai internal policy ɗinku na cikin gida, tsare-tsaren ku na cikin gida da irin yanayin yadda ake kulla alaka. Ita alaka tana da ka'ida, kamar da ke faɗa, dangantakar ƙasa da ƙasa akwai gwadaban da ake ɗora ta. Kuma duk wata ƙasa.
Bari mu je mu karɓi wannan talla, in muka dawo sai mu ɗora.